Kenan jim kaɗan bayan tattaunawa da wato sojoji da ƙungiya ko kuma tawagar ECOWAS ta yi a birnin Niamey, wanda kuma bayan ganawa da wato Firaministan ƙasar ta Nijar wanda sojoji suka naɗa, kuma wato tawagar da ta wato Abdulsalam Abubakar da kuma Sarkin Musulmi wanda ta tashi daga Najeriya kuma a ƙarƙashin wato jagorancin Asiwaju Bola Ahmad Tinubu da kuma wato shugabancin ƙungiyar ECOWAS wanda ta tura su a matsayin wakilanta wanda za su wakilce ta domin jagorantar ma'ana tattaunawa a yau. Tun dai za a iya cewa tawagar ta samu sauka wato ƙasar ta Nijar, inda kuma ta gana da Janar Abdurrahman Tchiani wato da kuma Prime Minister na ƙasar ta Nijar. Daga bisani kuma a ƙarshe an karkar tattaunawa da Muhammad Bazoum domin jin ra'ayinsa da kuma halin da yake ciki da shi da iyalansa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da warhaka, sannunmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon bidiyo a wannan tasha ta mai albarka. Da yanzu ku fara ziyartar mu, ku daure ku danna alamar subscribe, ku danna alamar ƙararrawa don samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora suke zuwa gare ku cikin sauƙi. Yau kenan wato a tattaunawa da aka yi tsakanin wato jagorori ko kuma wato wakilan ƙungiyar nan ta ƙasashen yammacin Afirka wato ECOWAS kenan. A daidai gaɓar da za a iya cewa bayan zama na wato sati wato a cikin satin da ya gabata ta zaman kwana 2 a ƙasar Ghana, wanda kuma daga bisani aka tura wannan tawaga zuwa birnin Niamey domin dai tattaunawa da sojoji domin gano hanyar da za a lalubo. Hakan kuma ya ba su damar ƙara tattaunawa da shugaba Muhammad Bazoum ɗin wanda yake tsare ƙarƙashin kulawar sojojin. Sai dai wato za a iya cewa Bazoum ɗin yana cikin wato lafiya, sai dai ana tunanin cewa yana da wato samun wato rashin kwanciyar hankali ta ɓangaren wato walwala da ya shafi rayuwarsa da kuma tunani da zulumin wato makomarsa a gobe. Duk da yake sojojin sun tabbatar da cewa wato har yanzu dai ba a gama cimma matsaya ba ko kuma yarjejeniya. A gefe ɗaya kuma sojojin na tabbatar da cewa su kansu ba sa buƙatar yaƙi. Har ma aka ruwaito cewa tawagar sojojin ta rabu kala biyu.